Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina, wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin harinka na dab da sumɓule maka a karo na biyu. Ba ta cikin ƙasar Nijar, tana keɓaɓɓen wuri inda mugayen ruyuka ba za su samu zarrar shiga ba. Hatta aljanin da ke jikinta yana cin azaba da uƙuba. Sa'a ma muka ci, shi ne ya fi kowa taurin kai da kafiya. Ina da yaƙini sosai a kansa, ba zai taɓa fita daga jikinta ba, ko da zai mutu har sai ya kawo ma ita har gida. Sai ya saki murmushi irin na nasara kafin ya binciko hoton Sharifa haɗi da buga mata jan tambari na cancel. Zuciyar Fahad wani irin tafarfasa take in ya ga hoton Sharifa, bai ƙi ya ganta a gabansa ya kama wuyanta ya murɗe ta mutu ba, kowa ya huta. Ya sani sarai da yanzun ta yi aure, abin da yake hari kuma sun rasa shi, wato budurcinta. Yanzu jininta ƙungiya ke buƙata. A haka suka naɗe tabarmar meeting ɗin, kowa ya watse. Tun a ranar Fahad ya biyo jirgi ya dawo gida, amma ya sauka a hotel. Jininsa tafarfasa yake yi, mugunta kawai yake son yi, zuciyarsa da ruhinsa muradin zubar da jini suke. Bakin window ya tsaya yana kallon mutanen da ke wucewa. Har zai gusa sai kuma idonsa ya sauka kan wata da ke ƙoƙarin shiga motarta. Dr. Ayodele. Ya furta yana wani taɓe baki haɗi da gyaɗa kai kamar ƙadangare. Cike da ƙwarewa wurin tsafi, don yanzu ƙarfin ikonsa ya ƙaru. Ya jefa wa Ayodele wani kallo mai ɗauke da dafi. Ta saki makamar motar tana yarfe hannunta kafin ta kai dubanta wurin. Sai kuma ta fara waige-waige da alamun neman wanda ya mata abin take. Fahad da ke tsaye yana kallon ta ya saki murmushi yana mai barin wurin, ya je ya kwanta ba tare da ya san babban kuskure ya tafka ba. Ko minti 2 ba a yi ba da ya fara bacci, Ayodele ta bayyana gare shi ta soma ba sa samfarin azaba. Ciwon da ya jefa mata kuma ta maida masa abin shi a hannu. A firgice ya farka yana ihu, da ya ga hannunsa kuwa kusan hauka ya yi don tuni ya caɓe. Tsutsotsi sun fara yawo. Ya duro daga gado ya fita daga cikin ɗakin da sauri. Ko direbansa bai tsaya kira ba, ya hau taxi sai gida. Lokacin goshin la'asar ne, yana shiga gida ya ci karo da Umma tana lalubenta. Ya ture ta ya hau sama direct ɗakin sirrinsa ya shiga. Yana kiran sunan gunkinsa. "Guru, guru, ka ce ina kake ka cece ni." Wa ya ce ka takalo ta? Ka san ita ɗin wace ce? ‘Yar sarkin ɓoyayyiyar duniya ce. Kaf tarihin matsafa babu wanda ya taɓa kafa tarihi kamar ahalinsu. Ka je, babu abin da zan yi maka, ƙila kwanan mutuwa da ya kusa kama ka. Guru ya faɗa wanda ya canza halitta daga gunki zuwa wata halitta mai motsi. Shi ba biri ba, shi ba mutum ba. Zugi da azaba ya sa Fahad yin gurnani mai kamar fitar rai, dukkan gidan na amsawa. Dan benen har wani faman jijjiga yake yi. Umma wacce aka bangaje tana dai jin gurnani amma bata san inda yake fitowa ba. A haka har dare ya yi, ganinta ya soma dawowa, a hankali take taka step ɗin. Tana bin inda sautin ke fitowa har ta iso ɗakin sirrin Fahad. Umma ta ɗaura hannunta kan handle kenan Fahad ya buɗo ƙofa daga can ciki. Idonta ya sauka cikin ɗakin mai ɗauke da zallar duhu da jajayen labulaye. Duk da yana cikin masifa bai hana shi ce mata, "Me kuma ya kawo ki nan, Umma? Ina ce na miki bayani kar ki taɓa sha'awar shiga nan." Yana gama faɗa ya sa key ya rufe ya yi gaba, ita kuma ta bi shi da kallon mamaki. Yayin da zuciyarta ke raya mata ɗakin da yake ajiyar kuɗinsa ne. A gaban idonta ya sauka daga step ya fita. Ta ja ajiyar zuciya kafin ta wuce ɗakinta. Sam ta kasa sukuni, sai zagaye ɗaki take. Wato can yake ajiye kuɗi, baya so na shiga don kar na ɗauka. Sunan ina mahaifiyarsa amma bai taɓa ɗaukar ƙwandala ya bani ba, sai tulin kayan jiki da na abinci. Ta yi furucin tana ɓata rai, ta gaji da zama. Ta sauka ƙasa ta sa Silvi ta kawo mata naman kaza ta sa a gaba tana ta ci. Fahad ya shigo ya tarar da ita, hannunsa an laulaye shi da bandeji, da alamu asibiti ya je. Kallo guda ya mata ya ɗauke kai, har ya soma hawa step sai kuma ya tsaya yana mai cewa, "Gobe za a yi miki gyaran ido. Gwara ki nisanta kanki da nama don ba a ci har sai an warke." Umma ta miƙe tsaye ta ce, "To babu damuwa, me ya samu hannun naka?"
Bai ba ta amsa ba, ya bar ta nan tsaye ta bi shi da kallon mamaki. Wannan ɗin sam ba halayyar Fahad ɗinta ba ne. Ta taɓe baki ta ce, dama an ce in mutum ya yi kuɗi jin kansa yake a sama. Ta zauna ta ci gaba da yin shagalinta. Shi kuwa Fahad bayan fitarsa asibitin abokinsa ya je ya samu da ƙyar Ayodele ta wanke masa ciwonsa. Ta naɗe shi da bandeji ta masa murmushin gobe ma ka sake. Da isar shi ɗaki kwanciya ya yi kan gado yana tunanin gurɓatacciyar rayuwar da yake ciki. In ya tuna saboda Sharifa ya shiga ƙungiyar asiri, ji yake zuciyarsa na tafasa kamar ya ganta ya yi gunduwa-gunduwa da naman jikinta. Ya gyara kwanciya yana kallon hannunsa mai ciwo, ji ya yi ya tsani Ayodele. Ya rintse ido yana jin takaicin ƙarfin ikon da take da shi. Wayarsa ta soma ringing, ya duba ya ga Ramla ce. Ƙin ɗauka ya yi don ya san ba wai lafiyarsa za ta tambaya ba, kuɗi ne take da buƙata. Kiran na tsinkewa kuwa ta turo masa text tana buƙatar kuɗi za su yi gyaran gidansu. Ya mayar mata da amsar okay. Washegari kuwa ya tura masu gini suka shiga sabunta gidan su Ramla. Wannan lamari ya yi wa iyayen nata daɗi ba kaɗan ba, suna ta masa godiya. Wasa-wasa aka gama ginin kafin aurensu, wanda a daren bikin 'yan cultic ɗinsu duk suka hallara saboda bikin tamkar don su aka yi. Ranar aure Ramla sai rawar kai ake za a auri mai kuɗi, ƙawayensu ke tambayar ta ina Sharifa, amma sai ta share. Haka aka ci shagalin biki aka miƙa ta gidan Fahad. A ɓangaren Umma tuni an yi gyaran ido ta warke res, duk mutanen da ta gayyata sun zo sun ga gidan ɗan nata cike da gadara. Ta gudanar da komai nata, ɗaiɗaikun danginta kuwa kasa yin shiru suka yi suka tambaye ta har me Fahad ke sayarwa ya yi wannan uban arziki. Daga ƙarshe dai suka kwashi adashin tsiya. Umma na zaune bayan 'yan kai amarya sun watse Fahad ya shigo da tawagarsa, kowannensu da baƙaƙen kaya a jikin shi. Baki buɗe take kallon su, babu wanda ya gaishe ta. Yi suka yi ma kamar ba su ganta ba, suka haye step abinsu. Ɗakin sirrin Fahad duk suka shiga, babu jimawa ogansu ya bayyana gare su. A yau ne zai sanar da Fahad maƙasudin auren nasa. Duk zama suka yi tare da sunne kai, ogan ya soma cewa, jinin matarka ya zama sacrifice ɗin cult. Ba mu yarda ka kusance ta ba don ita ɗin mallakar guru ce. Fahad ya ɗago kai cike da takaici yana kallon ogan wanda ya miƙo masa wani kwali ya ce, ga gift ɗin aurenka nan. Ƙin karɓa ya yi, hakan ya sa ogan ya buɗe tare da ciro wata bowl ya ci gaba da cewa ya ciro wata bowl ya ci gaba da cewa, idon matarka ne ga shi a nan zan ajiye maka, zai zame ma tamkar CCTV camera. Yadda ɗakin ya ɗau harami ya sa Fahad kallon tawagar da ya shigo. Idonsa suka ƙara yin ja ganin yadda suke cutar da Ramla suna zuƙar jinin jikinta. A haka duk suka yi surkullensu suka ɓace ɓat suka bar Fahad zaune cikin sanyin jiki. Tambayar kansa ya fara, to wai mene ne amfanin dukiyar nan ma? Sai yaushe zan yi farin ciki? Yana cikin wannan maganar ne ya ji an buɗo ƙofa an shigo. Umma ta saki mahaukaciyar ƙara ganin ƙaton gunki a gabanta mai kama kuma da wata halitta. Hankali tashe Fahad ya yo kanta cikin masifa ya ce, me kika shigo yi? Jikinta na rawa ta ce, dama na ga tun ɗazun kuka shigo amma ba ku fito ba. Shin ya daka mata tsawa ya ce, shi ne ke ‘yar ganin ƙwaƙwaf kika biyo bayan mu ko? Yanzu kin ga abin da ya fi ƙarfin hankalinki sai ki zauna a ciki. Kafin Umma ta ce wani abu gunkinsa mai suna Guru ya cafko ta ya riƙe gam. Umma ta sake sakin wani ihun fitsari na mata zuba. Ta ce, Fahad, kar ka manta ni ɗin mahaifiyarka ce. Ya ce, da a ce na san haka za ki bi diddigina da ban bari an gyara miki ido ba. Ƙara makantar da ke zan yi. Yana gama faɗa ya fice daga ɗakin yana jin duk komai na duniya ya fice masa, tare kuma da ɗaukar niyyar zai cutar da uban kowa ma. Yana shiga ɗaki ya tarar da Ramla a rakuɓe, ta ƙanƙame duk jikinta da alamu a tsorace take. Yauwa Had, gwara da ka zo, wallahi tsoro nake ji. Ɗakina kamar akwai aljanu a ciki sai tsikarata ake. Ƙwan fitila kuma yana mutuwa yana ɗaukewa. Haka na dinga ganin inuwar mutane, je ki kwanta. Ya ba ta umarni cikin wata irin murya mai kama da ta dodo. Jikinta na ƙyarma ta je ta hau gado, ta yi lamo tana ƙarewa bayansa kallo. Ta yi tunanin in ta shigo gidansa dukkanin matsalolinta sun ƙare, ashe yanzun ma take. Wai karuwa a filin gaɗa.
Gaban madubi ya je ya tsaye yana kallon kansa, sam yanzu fuskarsa ba ta kama da ta mutane. Da za ka ƙure masa kallo za ka fahimci haka. Da ya gaji da tsayuwar ya je kusa da ita ya kwanta. Ramla ji ta yi kamar wuta ta raɓe ta, tuni ta fara haɗa gumi. Babu shiri ta sauka ta nufi toilet ta murɗe famfo ta soma yin wanka. Sannan a hankali ta soma jin shigowar wani baƙon abu da bata san mene ne ba. Wani irin desire take ji, ta rufe idonta ruf sai ta ji kamar ana romance ɗinta. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Sai da ta fita hankalinta sosai sannan ta ji ana kusantar ta. Sautinta ya sa Fahad tashi ya buɗe ƙofar, tsaye yana kallon Guru na kusantar matar aurensa. Abin babu kyawun gani. Kayan amai. A yanzun ya fahimci Guru ba komai ba ne face aljani ne a jikin gunki. Ya rufe ƙofar ya koma ya je ya kwanta. Tsawon daren nan Ramla a tare da Guru suka kwashe shi, wanda ya je mata kamar siffar mafarki. Washegari a toilet ta tsinci kanta, sam ta kasa tuna abin da take yi a nan ɗin. Wanka kawai ta yi ta fito. Bacci ta ga Fahad na yi kamar wani matacce, ta taɓe baki ta je bakin durowa ta canza kaya ta yi sallah. Bayan ta gama ta sauka ƙasa, a kicin ta tarar da Sulbi na haɗa abincin breakfast ya fi kala 10. Da mamaki ta tambaye ta duk wannan su waye za su ci shi. Da French ta yi mata magana, ita ma ta ba ta amsa da na oga ne. Plate ta ɗauka ta zuba kuskus ta fito ta zauna ta cinye shi tas kafin ta hau juice da madara. Nan kan kujera ta ɓingire sai bacci. Ba ita ta farka ba sai wuraren 11, lokacin tuni Sulbi ta jera komai a kan tebur. Ramla ta ji cikinta wayan babu komai kamar bata ci abinci ba. Ta nufi tebur ta bubbuɗe abincin ta dinga cin kowanne, amma abin mamaki ta fi son kalar irin na ƙasar waje, duk da kuwa a baki bai yi mata daɗi ba, amma haka zuciyarta ke so ba tare da ta san dalili ba. Fahad wanda ya fito tun ɗazun ya yi tsaye yana kallon demons ɗin da ke jikin Ramla ɗin suna cin abinci ta bakinta. Ya zo ya zauna yana ƙwala kiran Sulbi, da sauri ta zo ta zuba masa, yana ci yana kallon Ramla ɗin wacce yake da yaƙini nan da wani lokaci sai dai a yi zancen wata ba ita ba. Kulawa ta musamman nake samu daga wurin Sheikh, satinmu guda cir a Faransa amma har yanzu Mubashshir bai farka ba saboda allurar da ake yi masa na bacci. Sannu a hankali da taimakon addu'o'in da nake sha nake kuma karantawa na soma jin daɗin jikina. Yanzu sam ban jin motsin nan da ake min a cikin jiki. Sai dai fa lamarin Fahad da Ramla na nan ras a raina. Wani sa'in in na tuna ko abinci ban iya ci, kamar dai yanzu da na yi shiru ina tunanin yanzu Fahad in sun yi aure sai ya kusanci Ramla ko kunya baya ji. Ifa, na ji muryarsa mai kaɗa hantar cikina. Na zura masa ido kamar yadda shi ma ni ɗin yake kallo. Da hannu ya min alama na zo, a hankali na tashi daga kan kujera na je gare shi. Ina mai shafar fuskarsa wacce ta ɗan faɗa kaɗan. Ya Mubashshir, ya jikinka? Na tambaye shi idona na cikowa da ƙwalla. Ƙoƙarin tashi hakan ya sa na danna madannin gadon ya tashi daga can kusa da kansa. Tsawon lokaci yana kallo na kafin ƙarewa ɗakin kallo. Ke da wa kika zo? Daddy, na ba shi amsa. Yana ina? Ya je ya dawo. Me kake buƙata? Wanka zan yi. Jira na kira dakta. Sai kuma na fita na je na yi musu bayanin ya tashi. Dakta ya biyo ni muka zo, sai da ya ɗan dudduba shi ya tambaye shi abin da yake ji sannan ya ba shi damar yin wankan tare da tabbacin za a kawo kayan da zai canza. Yana fita kuwa wata nurse ta zo ta kawo kaya irin na majinyata. Ki taimaka ki yi min. Ya furta kamar mai koyon magana. Allah na gani har yanzu kunyarsa nake ji, amma haka na daure na taimaka masa. Ya sauko muka je toilet ɗin ma. Na fito ɗaukar kayan da zai sauya na tarar da Sheikh zaune kan kujera yana WhatsApp. A kunyace na ɗauki kayan na koma ciki. Ina turo baki. Mene ne kuma? Daddy fa yana can. To sai me? Na waro ido na ce wato kai ba ma ka jin kunya. Ya san fa ni na taya ka wanka. Kunyar me to? Sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa. Yin wanka tare da iyali, kuma ai shi Sheikh ne. Cike da shauƙi na ja dogon gemunsa ina murmushi tare da alfaharin samun miji mai ilimi. Bayan ya kimtsa na riƙo hannunsa muka fito, kaina a ƙasa har na zaunar da shi kan gado. Daddy na, Mubashir ya faɗa a shagwaɓe. Sheikh ya ɗago ya dube shi ya sakar masa murmushi ya ce ya jikin naka? Da sauƙi alhamdulillah. To masha Allah, me za ka ci? Juice kawai. Sheikh ya kalle ni, da sauri na nufi firij na ɗauko juice da kofi na zuba masa. Amma don iya shege ya ƙi karɓa.
Ya min alama da ido na bashi a baki. Na ɗan saci kallon Sheikh, sai na ga hankalin shi na kan waya. Haka na soma basa juice ɗin har ya kusan shanyewa. Na shanye sauran kafin na wanke kofin na mayar. Mubashir ya ce, "Salloli nawa ne ban yi ba?" Sheikh ya bashi amsa da kwananmu nawa a nan. Shi kuma ya soma ramakon sallolin daga nan zaune. Mubashir bai tsaya ba har sai da ya rama sallolin wanda suka ɗaukar masa fiye da awa guda. Bayan ya gama ya kwanta haɗi da lumshe ido. Sheikh na fita ya ce, "Zo mana, ke komai sai na ce ki yi, ba ki san daidai ba." Na turo baki gaba, sai kuma na saki murmushi na je na zauna a kan gadon kusa da cikinsa. Hannunsa ya maƙalo ta wurin ƙuguna ya ce, "Na yi kewa sosai. Sati guda a gadon asibiti, duk amarcin ban ƙarar da komai ba." Na shafi sajensa na maraice murya na ce, "To ai ga ni ko? Za mu kasance a tare har mu koma. Za mu yi zamanmu a nan ne." Ya furta yana mai jefo min kallon soyayya. Sai da muka ƙara kwashe wani sati biyun a asibiti, inda a nan muka sha amarcinmu ni da Mubashir. Wani tarihin soyayya da ƙaunar junanmu ya sake kafuwa a zuciyoyinmu. Da aka sallame mu haka Sheikh ya kama mana ɗaki a hotel ɗin da ya sauka, sai da muka yi watanni 2 cur kafin mu biyo jirgi mu dawo Nijar. Gidan Ammi muka sauka, wacce ta shirya liyafa iri-iri. Tun bayan tafiyarmu ko sau ɗaya ba mu taɓa yin waya ba, a kullum da mamana kawai Sheikh ke haɗa ni, sai Fafa. Amma abin mamaki, tana ganina ta soma yin nan nan da ni, hatta abinci ita ta zuba min. Ga bakin nan nata kamar gonar auduga, sai washe shi take. Ina gama cin abinci na yi wanka na yi sallah, na ciro wayata na kira mama. Bayan mun gaisa na shaida mata mun sauka lafiya, sai na ɓingire da bacci. A cikin baccin ne na ƙara maimaita irin mafarkin nan da na yi ranar auren Fadila. Ina tashi kuma soyayyar Fahad ta dawo min sabuwa dal. "Har kin farka? Me za a kawo miki?" Ammi ta tambaye ni, na saki murmushi ina tunani. Ban jin yunwa. Ɗanyen mangwaro nake so ma wallahi. Na faɗi ra'ayin zuciyata, Ammi ta ce, "Bari na sa mai gadi ya tsinko miki, ai ya yi." Tana gama faɗa ta fita, na bi ta dai da kallon mamaki. Tsawon lokaci kafin ta dawo riƙe da tasar silba cike da mangwaro. An wanke su tas, na karɓa na soma ci. Sam ban damu da yamunsa ba. Ina nan zaune Mubashir ya shigo, ya zo shi ma ya zauna kusa da ni ya fara sha. Ya ɓata rai ya ce, "Tsami ya masa yawa fa, kar ki yi wa baby na illa." Cak na tsaya da shan mangwaron ina kallon sa. Wani irin muninsa ma nake gani tare da jin haushinsa. Ya kamata ka wuce gida. Ita Sharifar sai ta zauna nan ta min kwana 2. Ammi ta faɗa tana kallon sa. "To Ammi." Ya ba ta amsa yana miƙewa, hakan ya ƙara azazzala zuciyata. Wato wurin Fadila ta tura shi. Ko minti 20 ba a yi ba da fitarsa ni ma na yi wanka na ce wa Ammi zan je wurin mama. Ta ce, "Ok, babu damuwa, je direba ya kai ki." Na saki murmushi na fito na je na shaida wa direba ina son. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.